Giya ce. Shine matakin farko. Kuma alhamdulillah, jama'a a wannan mataki suna ba mu haɗin kai. Tun daga inda aka yi lodi ake fara bugo mana waya. Motocin giya za su shigo Kano ta hanyoyin Kano ɗin nan guda bakwai ko takwas da ake shigowa Kano. Wasu na shigowa ta hanyar Madobi, wasu na shigowa ta hanyar Kura, wasu na shigowa ta hanyar Ɗanbatta, wasu na shigowa ta hanyar Bichi, wasu na shigowa ta hanyar Gwarzo, wasu na shigowa ta hanyar Gezawa, wasu na shigowa ta hanyar ina? Wudil. Duka waɗannan hanyoyi guda takwas, wasu ta Gezawa, duka ana shigowa da giya. To jama'a da sun gani sai su sanar da hukumar Hizba, daga cikinsu har da ragowar jami'an tsaro waɗanda suke aiki akan waɗannan hanyoyi, wanda suka haɗa da 'yan sanda, domin su ma masu bin doka ne da kare ta, da custom, da immigration, da Karota, da NDLEA, da duk wasu hukumomi da suke kewaye da waɗannan guri, da sun ga giya za su ce wannan aikin Hizba ne. To matakin farko shine samun information na akwai giyar. Abu na biyu shine dakarunmu su je su aikin tsare wannan giya tare da taimakon al'umma da taimakon jami'an tsaro. Domin wata giyar ba Hizba ce ma ta kama ba, wasu jami'an tsaron ne suke kamawa sai su kawo mana. Mataki na uku, sai mu kai kotu. Domin babu ɗan Hizba da ya isa ya fasa kwalba ɗaya ta giya ba tare da umarnin alkali ba. Da haka duk giyan nan da za a rushe, za a rushe ta ne bisa doka. Shi kuma alkali sai ya duba dokar da aka yi ta jihar Kano, wanda wannan doka ta ce an haramta sai da giya da shan giya da sarrafa giya da duk wani kayan maye a jihar Kano. Da haka duk wanda aka gani da shi a kama a kai kotu. Alkali ya duba littafinsa, ya duba sakin layi da cikin baka da doguwar sikira da gajeriya, sai ya yanke hukunci cewa wannan giya ya mata hukuncin kwacewa da kuma bawa wanda aka ƙwace giyar dama ya yi appeal. Sai a ba da kwana 30 ne ko 60 ne? Kwana 30 ake bawa wanda aka ƙwace ma giya ya yi appeal in bai yarda da hukuncin da aka yi ba. Ya tafi kotu na appeal. In ya appeal, daga nan kuma har Supreme Court. Idan to wasu da yawa sun san ko sun yi gaban ma ba nasara ake ba, sai ce da Allah to a bashi motarsa, sai ya sa hannu cewa ya gamsu da hukuncin da aka yi, ba zai appeal ba. Wani kuma ya shiru bai appeal ɗin ba, bai kuma ce ƙala ba har kwanakin da aka ba shi dama na appeal ɗin su wuce. To sai alƙali ya rubuta cewa giya da aka kama rana kaza an yi hukunci akan wannan giya cewa a fasata. Wannan dama shine hukumar Hizba take amfani da ita. Kun ga ashe duk abin yana komawa zuwa ga samun doka. To idan aka ba mu dama, kotuna suka ba mu dama, mu kuma sai mu sanar da mai girma gwamna a rubuce cewa, Excellency, hukumar Hizba ta samu court order cewa wannan giya a fasata. Muna jiran taimako da amincewar mai girma gwamna. To muka rubuta, shi kuma gwamna sai ya rubuto mana amsa cewa an yarje ma hukumar Hizba ta zartar da wannan hukunci na kisa a kan giya. To mu kuma sai mu zo mu aiwatar da wannan doka da aka umarce mu da yi. Kun ga ashe komai doka ne. To wannan ta ɓangaren gwamnatin jiha kenan. Ta ɓangaren kuma dokoki na musulunci wanda dama aka sa musu hannu, dama mun san giya tana cikin laifuffuka da musulunci ya yaƙa da ma kayan maye gaba ɗaya. Kuma lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo, shan giya ya zama jiki, ka ce a daina ɗin ma sai an bi a hankali. Shi yasa aka ɗau matakai guda biyar kafin a hana giya. Matakin farko a cikin Suratul Nahali, Allah ta'ala ce tattakhizuna minhu sakaran wa rizqan hasana. Da Allah ya maganar dabino da inibi, sai ya ce kuna amfani da dabino da inibi Kuna mayar da su kayan maye, kuma kuna samun arziki a ciki. To sakaran na kira ce ta dillu ala tahqir, wa rizqan hasanan sifa da mausuf. Rizqan hasanan, ba a ce sakaran hasanan ba. Sai jama'a suka ce tunda Allah ya ce tattakhizuna minhu sakaran, an nakira tadullu ala tahqir, sai ya ce wa rizqan hasanan, sai suka ce kai, giya ba ta da kyau, sai suka batta tun daga nan. Sai aka ɗau mataki na biyu a cikin wato ainihin Suratul Baqara. Su da kan sahabbai suka yi tambaya, yas'alunaka anil khamri wal maisiri qul fihima ismun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Suna tambayan kamar ga da giya da caca, ana samun rigima a gidan giya, ana yawan samun rigima a gidan caca, domin duk wanda aka cinye shi to da ƙarfi za a fidda shi, sai an yi kokawa. Gidan caca dama gidan rigima ne, gidan giya ma gidan rigima ne, domin wani in ya bugu sai ya buge wani. To saboda haka suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu, qul fihi ma ithmun kabirun, a cikin giya da caca akwai mugun laifi, wa manafi'u linnas, amma mutane suna samun amfani, don wanda ya nasara ya samu amfani. Wa ithmuhuma, amma laifin da ke ciki, akbaru min naf'ihima, ya fi amfanin. Sai ya zama an yi kenan dar'ul mafasid muqaddamu ala jalbul masalih. To sai mataki na uku. Mataki na uku shine a cikin Suratun Nisa. Shi kuma abin da ya faru, wani liman ne ya sha giya, zai sallah asuba, sai ya raka huɗu. Mamu suna subhanallah, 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 sai wayo ice a ƙara muku ko ta isa haka? Aka ce a to akwai matsala. In aka samu bugaggen liman, wallahi in ya fara magariba sai kun ce ta ishe ku haka. In ya fara muku isha, in ya zo huɗu ma giya sai ta ce ƙara huɗu. So da haka ba birki sai an kai asuba ana sallah. Saboda haka sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Ya ku masu imani, daga yau kada wani ya ƙara buguwa ya yi sallah. Saboda haka tunda Allah ya hana buguwa a lokacin sallah, sai masu shan giya suka ce to yanzu sallolin ai biyar ne, tsakanin wace sallah da wace sallah ce ake samun rata mai tsawo sai mu sha giya a lokacin? Sai suka ga tsakanin azahar da la'asar in ka sha ba za ta sake ka ba, tsakanin la'asar da magariba in ka sha ba ta sake ka ba, tsakanin magariba da isha na ma ba ta sake ka ba. To lokaci mai tsawo shine ka sha bayan isha, kai tambelanka kafin asuba. To kuma da rana shi kuma za a tafi kasuwa nema, da haka bayan asuba ba a sha, sai ya zama yanzu lokacin shan ya koma bayan isha. To sai ya zama an rage lokutan shan. To da wannan abin ya kama jikinsu, sai aka zo Suratul Ma'ida, aka ɗau mataki na huɗu. Ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al'adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an zikrillah wa anis salati fahal antum muntahun, fahal antum muntahun, qalu intahaina. Allah ya ce ya ku masu imani. Shi kuma Sayyidina Umar ne, shi ma rigima aka yi a gidan giya, wasu je sun sha giya, sai wani ya faɗi magana mai muna, wani ya ɗauko wani abin duka ya fasa wani kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka gaya masa ana rigima a gidan giya. Da ya zo ya tsaya a bakin gidan sai ya musu magana, sai wani ya waiwa ya ce kai, dukan ku bayin babana ne. Sai Annabi ya fita. To daga nan Umar ya ce Allah, muna roƙonka ka warware mana maganar giyan nan, ta isa haka. To shine Allah ya saukar da wannan aya, faɗi abubuwa 16 akan illar giya, wanda kuma wannan ta ɓangaren addini kenan. In ka yi bincike yanzu ka rubuta a cikin Google, ka rubuta matsalolin giya ka tura, za a turo maka matsalolin na lafiya ko na zamantakewa ko na tattalin arziki ko na addini, sai ka faɗi waɗannan abubuwan guda huɗu, ko kuma na ƙwaƙwalwa.
Saboda duk waɗannan matsalolin yanzu za masu shan giya suna da su. Ana dukan mata, ana sakin aure, ana kisan kai. Mafi yawa ga jami'an tsaro nan da yawa sun shina, mafi yawa inda ake laifi sai ka tarar da abin maye, ko kwalaben giya, ko abin wiwi, ko ƙwaya da makamantansu. Saboda haka abin da ake so a wayar da kan jama'a akan illa giya. Saboda haka muna godiya ga gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf da ta amince hukumar Hisba ta zo ta aiwatar da wannan aiki. Muna godiya ga alƙalanmu waɗanda suke ba mu haɗin kai, da an kai giya suke yanke hukunci a kan lokaci. Muna godiya ga sauran jami'an tsaro waɗanda suke ba mu haɗin kai wajen aiwatar da wannan doka ta giya. Muna godiya ga dakarunmu na Hisba wanda ba dare ba rana, da an ce musu ga aikin Allah, a shirye suke su je su aiwatar da wannan. Wannan aiki ɗaya ne daga cikin ɗaruruwan ayyuka da hukumar Hisba take aiwatarwa. Ɗaruruwan ayyukan da Hisba take aikata, wannan ɗaya ne kawai daga ciki. Saboda haka muna godiya ga dakarun Hisba da shugabannin Hisba waɗanda suke tsayawa su tabbatar da cewa an aiwatar da wannan doka. Sannan muna godiya ga waɗannan manyan masu kamfaninnika guda uku, da kamfanin H&M. Wannan kamfani har mun sa gwamna ya ba shi takarda ta award ta appreciation akan abin da yake mana na bamu gudunmawa na motoci. Hakanan kamfanin Gerawa, su ma muna musu godiya da suke bamu tallafi na motoci da su taimaka mana wajen wannan aiki. Sannan muna godiya ga kamfanin SKY Construction Company, wanda su ma za ku ga akwai motocinsu a nan gurin, da kuma ita kanta hukumar kwasar shara ta jihar Kano, mai sunanta? REMASAB. Su ma suna ba mu motoci waɗanda suke taimaka mana wajen wannan aiki. Haka muna godiya ga dakarun Nigerian Peace and Unity, Unity and Peace and Progress. Wannan su ma suna zuwa suna ba mu haɗin kai a lokacin wannan aiki. Haka nan muna godiya ga Injiniya Faisal, MD na Karota, wanda wasu giyoyin ma da aka kamo daga can, wato Karota, su suka yi nasarar kamawa, muka tura motoci wajen guda biyar suka je suka ciko waɗannan. Haka nan MD na kamfanin, wato na Consumer Protection, shi ma muna masa godiya, yana ba mu haɗin kai. Haka nan custom sun ba mu haɗin kai da yawa wajen wani operation da aka yi, da hukumar 'yan sanda, da hukumar NAPTIP, da hukumar NDLEA, da hukumomi duka da suke ba mu haɗin kai wajen wannan aiki domin tsaftace al'ummar nan tamu ta jihar Kano bisa wannan gagarumin aiki. Muna godiya, Allah saka kowa da alheri, Allah ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Wannan ƙasa tamu Allah ƙara mata lafiya, ƙara mata zaman lafiya. Allah kawo mana fitintunu, Allah kawo mana ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.